Tura Alhikima ya wakilce shi. Alhamdulillahi, sarkin waƙar ƙasar Hausa, Ciyaman Dauda Kahutu Rarara, ya tura Alhikima ya wakilce shi wajen yi wa wannan bawan Allah da ibtila'i ya faɗa mai na kashe mai mutum bakwai ta'aziyya. Sannan Ciyaman Dauda Kahutu Rarara ya ba da naira miliyan 1, ce gashi a bashi a sha ruwa a wajen zaman makoki. Sharfaddin Bature shine president kuma shugaba na ƙungiya, ko in ce jam'iyyar matasa, shi ma ya ba da naira 500,000, ya ce wannan bawan Allah a sai ruwa. Haka a ɗan Bello Galadanci shi ma ya ba da naira 500,000. A kamfanin Ummul Qura Travel Agency jiya suka biya mu wannan bawan Allah kujerar umara da zai tafi cikin azumi. Haka Zinariyar Arewa ita kuma ta biya mai kujerar hajji da guzuri da duk abin da yake buƙata. Banda mutanen da suke ta taimakawa through Abba Hikima, Allah ya saka wa duk wanda ya taimaka da alkhairi. Sai dai akwai mutanen da bamu gansu ba har yanzu, irin su Warkal su dan baban Gawuna Kilishi, an ninke miliyan 8, miliyan 30 kwanan nan. Dan Allah da annaba tsakuri wani abu a bawa bawan Allah nan a rage mai raɗaɗi. Da ni da kai mun sani, idan tiriliyan aka ɗauka aka ba mutumin nan, ko Kano aka ɗauka aka bashi, ko kuɗin Dangote aka bashi, billahi allazi la ilaha illa huwa, bai kallon sa matsayin komai, duba da halin da yake ciki. Duk abin da za a ma wannan mutumin, ba ina condemning wanda suka taimaka bane, a'a, ina ɗaya daga cikin wanda nake yayata cewa a taimake shi through Abba Hikima. Duk wanda zai taimaka mai ya nemi Abba Hikima, abu ne mai kyau kuma zai rage masa raɗaɗi. Amma mu sani, mutumin nan an riga an mai illan da sai dai a gaban Ubangiji. Ko me za a masa a duniya, ba za a dawo mai da farin cikin shi a cikin kashi 100, kashi 1 ba zai dawo ba. Wayannan mutanen da suke ta ƙoƙarin taimakawa, matsayinsu na ƴan uwa musulmi ne, abin ya taɓa musu zuciya, suka ga bari su kyautata masa saboda su rage mai raɗaɗin masifar da yake ciki, kuma sun kyauta. Muna musu godiya da fatan alkhairi. Duk wanda ya taimaka, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya tsare mutuncin shi, ya raba shi da sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin ƙarfe. Muna jin daɗin taimakon da kuke, amma wannan mutumin hakikanin gaskiya iya cikin masifa, yana cikin ibtila'i mai tsanani gaskiya. Da Allah su Warkal da sauransu, kuna nan yan TikTok, ba na so in kira sunan ku ne. Yawwa, ni ko ban bada komai ba, ai na yi sanarwa. Kuma ko ba komai, ai wanda suka bada kujeran hajji da sauransu through mu suka bayar. Ko ba komai, a ladansa Allah zai dan tsakura mun wani abu. Allah na gode maka. Alhamdulillahi, na ce muku na samu tattaunawa da wannan bawan Allah, kuma zan sako muku muryar shi ku ji dalilin da yasa yake ta bidiyo yake zagin iyayensa. Jiya na samu tattaunawa da shi wanda mun yi hira ta kai ta minti 40. To amma ba zan samu sako wannan hiran ba sakamakon mun yanke shawari gobe. To amma ba zan samu sako wannan hiran ba sakamakon mun yanke shawari gobe ƙarfe 10 na dare za mu buɗe live a gidana, zan ɗauko sa, zai wa mutane gamsassan bayani su ji me yasa yake zagin iyayensa, yake la'antansu, yake tsine musu, yake cewa sun cuce shi, sun cutar da shi, sun cuci rayuwar shi, tsakanin shi da su Allah ya isa. Jama'a, gobe ƙarfe 10 zan buɗe live ɗina, wannan bawan Allah zai zo live ɗina, zai yi cikakken bayani, mutane su fahimci me yasa yake bidiyo yake zage-zage wa iyayensa. In Allah ya yarda, ga sanarwa ma daga gare shi.
Salam, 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 guy. Duk wanda yake so ya ji dalilin da yasa nake zage-zagen nan, gobe akwai live mai suna "Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah".
Ina bidiyo ne.
Eh, akwai live mai suna "Gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah", gobe ƙarfe 10 na dare a gidan Aminu J Town. Insha Allahu Rabbi. Kafin in bakku haka, bari in je in tattaro 'yan Boko Haram ɗin da suke dajin Sambisa, na haɗa da na tafkin Chad.
Kamar yadda kuka ji daga bakin shi ya faɗa, gobe za mu yi live a gidana ƙarfe 10. Kuna iya garzayowa ku ji hujjojin da yake da su sun kai ya dinga maganan da yake yi, ko kuma za ku ba shi shawari ku masa nasiha, ko kuma a'a, yaya za ta kasance. Ku kasance da mu ƙarfe 10 na daren gobe a gidana, za a yi live, za ku ji dalilai insha Allah.
Bayan alhininmu da bakin cikin amma muna so mu gaya muku wata gaba mai muhimmanci.
Jama'a, wannan
Na rantse da girman Allah, gwara waɗanda suka kashe wannan family din fiye da waɗanda suka tafi Katsina, 'yan Tijjaniya, 'yan ɗariƙa, suka yi maulidin Shehu, aka yi shirkiyat. Amma shiru kake ji, malamai babu wanda ya magana, hankalin ku ya fi karkata akan ma'asiya. Ga shirka wanda duk ita ce silar faɗawar mu masifa.
Wato wannan bidiyo ya ɗaga min hankali. Wato Dr. Hussein, gaskiyar magana, to wannan wace irin ƙiyayya ce? Wace irin ƙiyayya ce? Kai! Allah ya kyauta. Amma wannan magana taka ba daidai ba ce, baka iya magana ba.
A lokacin da abu ya faru da wani yake cikin alhini na rashi, duniya take kan tausaya masa sakamakon irin mummunan abin da aka masa. A lokacin da ya kamata ka fito ka tausasa harshenka, ka yi magana cikin ladabi ta yadda haba. Allah ya kyauta. To na rantse da Allah, yau jira muke a gama zaman majalisa. Idan muka ga ba a tashi an yi one minute silent akan abin da ya faru a jihar Kano na kashe mu wannan mutumin iyalai da aka yi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yan majalisu musamman na Kano, to sai abin da kuka gani. Dan wani kafiri ya mutu a kudu, Mohbad, sai da aka tashi a majalisa uban kowa ya miƙe, har da speaker ya tsaya can saboda an kashe wani, aka yi one minute silence. To muna so mu gani abin da ya faru a Kano ya kai ku kai maganar majalisa a tashi a jinjina, ya kai ku kai majalisa duk duniya ta gani, ya kai ku kai majalisa don a jajanta ma wannan bawan Allah, ko bai kai ba? Inda a kudu ne aka yi wannan abun, billahi allazi la ilaha illa huwa, in Tinubu bai zo ba, to da matar shi tana wajen. Idan bata zo ba, da ministan tsaro babba da ƙarami yana wajen. Idan ba su zo ba, billahi allazi sai kaga wasu manya manya da, amma kawai wani tsoho na gari an turo, wai Tinubu ne ya turo shi. Ni tsohon nan ban taba ganin shi ba, ban ma san amfanin shi a Najeriya ba. To muna jira a gama zaman majalisa yau, za mu gani. Za a tashi a yi zumbur, a yi one minute silence akan bawan Allah nan dan a nuna wa duniya an yi alhinin abin da tsinannin nan suka yi, ko kuma ba za a yi ba? Ɗan majalisu na Kano, ɗan majalisu, muna buƙata da sanatoci, yau ku nuna alhininku, ku nuna bakin cikin ku, ku nuna kun yi Allah wadai da wannan tsinannin da suka kashe ma wannan bawan Allah iyalansa. Muna nan muna jiran bidiyo zuwa anjima. Bawan Allah na ya sake samun kyautar kujerar hajji daga Zinariyar Arewa, garkuwar mutanen Yobe. Ina zaune na ga ta mun DM, ta ce, "Aminu, na biya ma wannan bawan Allah kujerar hajji." Kamar yadda kuke gani, ga DM ɗin da ta fara mun. Abin ya yi min daɗi saboda kar ku manta, a jiya da yamma na ƙara tabbatar muku cewa wani kamfani a Ummul Qura Travel Agency sun kira ni, sun ce in tabbatar wa duniya kuma in tabbatar wa wannan mutumin cewa sun biya mai kujerar umara wanda zai je yayi a cikin wannan wata namu na Ramadana da yake shigowa. Wanda a jiyan na yi ƙoƙarin haɗa su da Abba Hikima, kuma sun riga sun tattauna, duk abin da za a yi an riga an yi. Ina zaune kuma na sake ganin baiwa Allah nan ta min DM, ta ce, "Aminu, ka tabbatar wa mutumin nan nima na biya mai kuɗin a aikin hajji." Abin ya yi min daɗi, abin ya min daɗi. Abin da yasa na ce abin ya min daɗi, ina so in ga ko ba ni ne aikin alkhairi ba, in ga an yi ta hannuna, na san ni ma zan samu lada. Wannan baiwa Allah ta mun wasu maganganu da dama da suka kama hankali na, kuma na ƙara respecting ɗinta. Cikin maganganun da mun ta ce, "Aminu, tun lokacin da na ji abin da ya faru da wannan bawan Allah, wallahi na kasa bacci. A matsayina na 'yar arewa kuma musulma, na ji abu ya faru da wani ɗan uwana musulmi, abin alhini, abin tashin hankali irin wannan, na rasa me zan masa. Sai sa kawai na ce bari in biya mai kujeran hajji ya je ya gana da ubangijin shi, ya roki Allah, sannan ya ƙara addu'a, wannan abin da ya faru da shi Allah ya sa ya zama kafara." Ta ce, "Aminu, idan da kuɗi zai iya sawa iyalan wannan mutumin su dawo," ta ce, "Aminu, na rantse da Allah, idan duk abin da na tara a duniya zai ƙare, sai na kashe akan bawan Allah nan iyalan nan sun dawo." Ta ce, "Amma wanda ya ɗauke su ya fi mu ƙaunar su, Allah kenan. Ba abin da za mu iya masa, ba abin da za mu iya masa." Ta ce, "Wannan abin da muke masa ma muna yi ne kawai don ya samu relief, amma wannan mutumin ba ƙaramin abu ba ne zai sa ya manta abin da ya faru da shi, ba ma lalle ya iya ba har duniya ta ƙare, saboda an mai illan da har ya mutu da abin zai mutu a ransa." Ta mun wasu maganganu na tauhidi wanda yake ƙara tabbatar mun cewa ta tausaya ma wannan bawan Allah. Hajiya, muna miki godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya ƙara wa dukiyarki albarka, ya tsare mutuncinki, ya raba ki da sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin ƙarfe. Wannan abun da kika ma wannan bawan Allah, ke ma Allah ya kawo wanda za su miki dubun shi. Muna mika saƙon godiya. Shi kuma wannan bawan Allah muna taya shi murna na wannan abun alkhairi da kuka masa, sannan muna ƙara jajanta masa abun baƙin ciki da ya faru da shi. Wayannan iyalan nashi kuma Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa kafara ne. Su kuma wayanda suka aikata wannan mummunan aiki, Allah ka wulaƙanta su, Allah ka tozarta su, Allah ka ƙara kaskanta su yadda ka kaskanta su a duniya. Allah ka fita sha'anin su, Allah ka ɗora musu masifa, Allah ka sa a gaggauta yanke musu hukuncin abin da suka aikata. Muna miƙa saƙon godiya, Hajiya.
Hajiya Bilkisu Zinariyar Arewa ta ba da kujerar hajji ga wannan bawan Allah Malam Haruna. Muna jinjina gare ki, muna kuma godiya. Jama'a, a cigaba da sharing domin waɗansu mutanen su ƙara taimaka masa. Mun gode. Jama'a, nesa ta zo kusa. Sakamakon kiraye kiraye da muka dinga cewa za mu buɗe asusun ba da tallafi ga Malam Haruna, manya-manyan jigajigan lauyoyin nan masu kare haƙƙin ɗan adam kuma jagororin matasan Arewa, wato Dr. Dan Bello da ke China, da Barista Abba Hikima ESQ, da Barista Hamza Nuhu Dantani, da Barista Adeyanju Deji, Sun haɗa kai sun tabbatar da cewa duk mai son ya bada tallafinsa ga wannan bawan Allah Malam Haruna domin rage masa raɗaɗi da kuma tallafa masa a cikin irin kuncin rayuwa da ke ciki na halakar da iyalinsa da aka yi da kuma yanayin yau da gobe, ga account na Abba Hikima ka saka. Kuma don ka ƙara tabbatarwa cewa account na Abba Hikima ne, to ka je Facebook ka yi searching Abba Hikima, za ka gan shi yana da followers mutum 470,000 da wani abu. To ka duba, za ga ya posting din account din dan ka tabbatar shine account din da in ka tura ba gara ba zago zai je ga Malam Haruna insha Allah. Allah ya gafarta wa iyalansa, Allah ya kare namu, ya kare mu, ya sa suna aljanna. Allah kuma ya ba shi haƙuri da danganar wannan babban abu da ya faru da shi na ibtila'i da kaddara. Jama'a, ai sharing domin sauran al'umma su ga wannan saƙon su taimaka wannan bawan Allah. Muna kira ga masu kuɗin mu irin su Aliko Dangote da Abdulsamad Buwa, wanda kwanan nan muka ga ya ɗauki dala 500,000 ya ba wa 'yan ƙwallon AFCON. Da sauran manya-manyan 'yan siyasar mu irin su sanatocin mu, irin su reps reps mu da sauran jigajigan siyasar jihar Kano. Ga sarakunan jihar Kano gaba ɗayan su, yadda suke ba da kyaututtuka a wurin sauka da wurare da dama, in an yi gobara ko an yi wani abu iftila'i a wasu jihohi, suna kai tallafin su. To ga abu a cikin gida, Malam Haruna yana cikin damuwa, an raba shi da iyalinsa gaba ɗaya, kuma kana kallon shi kasan cewa yana jin rayuwa babu, tana shaƙe masa wuya. Ga kuma wannan abin da aka zo aka kunduma masa. Dan girman Allah, mu gan kuna rige rigen tallafa wannan bawan Allah ya samu sauƙi a rayuwarsa, ko da kaso 1 daga cikin 100 ne na irin kuncin da ke ciki, ku zama silar kautar masa da shi. Muna kira ga makusanta waɗannan bayan Allah, dan Allah in kun ga wannan sakonnin ku taimaka ku nuna wa waɗanda muka kira sunayensu domin su taimaka wannan bawan Allah. Jama'a, a taya mu sharing domin saƙon ya je gare su. Muna kira ga 'yan sandan Najeriya, dan girman Allah su yi duk yadda za su, ko da irin basirar nan ce ta fina-finan Indiya na yadda ake sheƙe magauta, dan Allah su haɗa ko shiryen haɗari ne su kawo mana ƙarshen waɗannan azzalumai waɗanda suka kashe al'ummar mu mutum bakwai a jihar Kano. Jama'a, taya mu sharing domin saƙon ya je ga 'yan sanda su yi amfani da wannan dama da suke da ita a yanzu. Na gode.
Mu ba irin mazan da za mu fito mu zo muna gaya wa duniya cewa mu cikakken 'yan iska ne, amma mun aure Salaha. Mu ba irin wannan bane. No, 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 no. We touch people life in positive way. We add potentials to people's, we add meanings to people's life. Kuma Allah ya sa mu zama mazan da ba za mu je mu cutar da mutane, mu je gumin mutane, mu je mu ɗauka mu sato shi, mu zo muna gina rayuwarmu ko muna gina iyalanmu. Insha Allah ba za mu zama mazan da za mu dinga dukan matanmu a gida, amma idan muka fito waje za mu nuna wa duniya cewa muna kishin matanmu. Ba wai mutum ya fito ya dinga magana da baki. Yana da kyau duk abin da kake portraying wa duniya cewa gashi gashi kana da ilimin kaza, kana da ilimin kaza, ya dinga bayyana. Idan aka ganka ya bayyana a jikinka. Allah ya sa ba za mu zama mazan da za mu tara gashi kamar mahaukaci, za mu sa singlet, muna da aure fa, amma za mu sa singlet da gajeren wando mu zo muna yin bidiyo. Allah ya kiyaye. Za mu fito mu dinga runguman mata wanda ba auren su muka yi ba. Ba za mu zama mazan da za mu zo mu kafa hoton mutane mu dinga zagin su. Allah ya sa mu zama mazan da mun san amfanin iyaye, mun san amfanin manyan mutane. Ba za mu zo mu kafa hotunan su muna zagin su ko muna zagin su ta wani hanya daban. School is not a scam. Idan ka je makarantar boko ko ka je Islamiyya, ya dinga bayyana cewa ka je.
Wato jama'a, da Allah ban sani ba ko ku kun fahimci abin da na fahimta dangane da wannan bidiyon. Dalilin ma da yasa na ɗauko bidiyon na kafe kenan nake so in yi magana akai. Ni a irin fahimta ta shine akwai tozarci, akwai wulakanci, akwai jiji da kai da alfahari da kuma sauransu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da suna Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. Kamar yadda kuka ga wannan bidiyon a Aminu J Town da wannan bawan Allah wanda na daɗe ina ganin shi a TikTok yana suna contest da matarsa, amma ni a iko Allah ban taɓa tsayawa na saurari abubuwan da suke gudanarwa ba. To amma rikici ya ɓarke tsakaninsu ta dalilin ina ganin an ce ko nasiha ne shi Aminu J Town ya ma wannan bawan Allah ko yaya aka yi. To amma dai rikici ya ɓarke tsakaninsu. To amma a zantuttukan da muka samu labari shine shi Aminu J Town yana ainihin yi mashi nasiha ne akan yadda yake fitowa da matarsa yana kwantar da ita a wannan kafa ta TikTok da sauransu. Saboda haka sai ga dacewar ya kamata ya mishi nasiha akan haka a shar'ance bai dace ba. To shi kuma sai yake maida masa raddi Da irin kalaman da kuka ji yana faɗa a bidiyon. To abin da mukan ce, dukkaninku ku kai zuciya nesa, kuma ku yi haƙuri, kuma ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkaninku ni a fahimta na kuna da laifi, amma sai dai shi wannan bawan Allah shi ne mafi laifi a kan shi Aminu J Town. Dalilin faɗin wannan maganar tawa, ai ita gaskiya bayyana take, kowa ya riga ya santa, kuma ita shari'a ba abin wasa ba ce. Lallai abin da Aminu J Town ɗin ya faɗa na haramci dangance da mutum ya fito kafa irin wannan ta TikTok ko sauran kafafe irin su YouTube, su Facebook, mutum ya dinga bidiyoyi da matarsa yana yaɗa ma duniya, to wannan ba abu ba ne wanda yake mai alkhairi, ba abu ba ne kuma wanda abin nan ya halatta a shari'ar musulunci a idan ya ci karo da nassoshi da yawa. Daga cikin nassoshin da ya ci karo akwai ayoyin Alkur'ani da yawa, amma saboda kada bidiyon ya yi tsawo za mu taƙaita sai mu ja wasu ayoyin da hadisai. Na farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana umarta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab." Ya ka gaya masahabbanka sallallahu alaihi wasallam su daina shiga gidanka kai tsaye. Duk wanda zai tambayi matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani tarkace ko wani abu, to ainihi su tambaye su a ta ainihin wato hijab, ya su tambaye su a bayan hijab, kamar katanga haka, bayan garu ko wani zana ko wani abin da zai sa shamaki, ya zanto dai ba sa ganin matan manzon Allah, su ma matan manzon Allah ba sa ganin wa'annan sahabbai. An gane ku? Zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihim. Wato hakan shine yafi tsarki a cikin zukatan ku, ku sahabbai, da zukatan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga a nan gurin wannan ayar tana dilala kada ainihi matan manzon Allah kenan su zanto suna kallon sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kada sahabbai su zanto suna kallon matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mace aba ce mai daraja, kuma shi aure ɗin nan sunna ne, ibada ne, kuma sannan ibada ba a wasa da ita. Shi yasa manzon Allah ya fara da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin a yi koyi da shi, a ga yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ajiye nashi matan, sai mu koyi da shi. Sai aka fara ma manzon Allah da haka. Kaga kenan ne ya kamata mummuni yayi? Sai ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ayar tana cikin Suratul Ahzab. Sannan wata ayar ma tana cikin Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa: "Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu." To amma muhallin shahidina, wa qarna fi buyutikunna, ku mata ku zauna a cikin gidaddajinku na aure, kada ku dinga fita, kada ku dinga tabarruj, kuna fita irin yadda jahiliya suke yi, suna bayyana tsaraicinsu, suna bayyana ainihin surorin jikinsu. Saboda haka kar ku. Mace kuma duk inda za su fita galibi shedan ne yake sanya su takama da makamancin irin haka, tunda dai macen ka ga yanzu kwanci ake, duk wani abin da za a burge mutane shi ake yi. Saboda haka kaga matan manzon Allah, Allah yana ba da umarni akan mata su zauna gidansu na aure, shine mafi alkhairi a gare su, kada su dinga ainihin fita irin ta jahiliya, suna bayyana surorin jikinsu. Wannan kaɗan daga cikin ayoyin da nake so in nafsar da kai kaɗan, domin akwai ayoyi da yawa ne, amma ba na son bidiyon ya zanto ya tsayi sosai. Saboda haka idan muka dawo hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa mata da kake gani, mace al'aura ce, almar'ata auratun fabisuha fi buyutikum. Mace al'aura ce ga baki ɗayanta, abin sha'awa ne. In dai mazaje za su dinga kallonta, to dole ne za su dinga sha'awarta. Magana ta ma, sauti ma a wajen sallah na mace ake so ke ƙasa ƙasa da shi, saboda kar a dinga ji, saboda maganar ta ma al'aura ne. Saboda haka sai manzo Allah ce ku tsare su a cikin gidajen ku, kar ku bar su su dinga fita ko ina. Shi yasa ya tabbata a wani hadisi manzo Allah ke cewa lil mar'ati qabarani, mace ko kabarai, mace tana da kabarruka guda biyu. Lil mar'ati kabarani, mace tana da kabarruka guda biyu, azzauju Al-zawj wal qabr ko al-qabr wal zawj. Na farko akwai kabari. Idan mace ta mutu aka sa ta a kabari, ba za ka sake ganin ta. Haka in mace ta yi aure ta je gidan mijinta, to a tsare ta a gidan, kar a sake ganin ta, dan ne kabarin ta ma'ana. To kaga wannan duka hadisin suna nuna ne mace ta zauna a gidanta. Sannan ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani makahu wanda ake ce ma Ibn Ummul Maktum, sunan shi Abdullahi. Wata rana ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da Aisha da Hafsa suna wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zaune suna hira irin ba miji da matayensa. Sai wannan makafin yayi sallama, sai manzon Allah ya ce musu in tajaba, ku je ku ainihin ku shiga ɗaki ku sha makantu daga barin makawan nan. Sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi makaho ne kuma bai san mu ba, baya ganin mu. Haka suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ce su, idan makaho ne ko bai san ku ba ko baya ganin ku, ku makahi ne, ku ba kwa ganin shi, kaga ku kuna ganin shi ko, dan haka ku je ku siryantu daga barin shi. Da haka suka je suka shiga ɗaki, sannan ya zo suka gama hirarsu ya fita. Sannan matan suka dawo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da mu'amalar su. To wannan yake nuna maka ka gama ƙaho ne ma ba a yarda matan manzon Allah su gan shi ba, kuma shi kaga ba daidai yake balle ya gansu, amma su din ba a yarda su gan shi ba. To kaga manzon Allah ya masala wacce ayar da take cikin suratul Nur, wanda Allah subhanahu wataala ke cewa ka gaya ma mu'minai, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim, ka gaya ma mu'minai su rinsa idanunsu, kar su dinga kallon matayen mutane, wa yahfazu furujahum, kuma su kiyaye farjojinsu kar su zanto suna zina. Kuma aka ce ma mata su ma ka gaya musu su rintsa idanunsu kada su dinga kallon mazaje wanda ba nasu ba. To kaga kenan ka shigo da mace a duniya ta TikTok da Facebook da YouTube, duniya tana kallo, kana wasa da ita, kana rungumar ta ko kana taɓa jikinta don tana matarka, wannan bai halitta ba, domin musulunci yana da tsari. Ko matarka ce akwai tsari wanda ya kamata ka yi. Shi yasa ya tabbata Sayyidi Ali, wato kane ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana aure da Nana Fatima. Da haka sai yake tambayar ta, yake Fatima, menene alkhairi ga mace? Sai ta ce abin da alkhairi ga mace shine Allah tarar rijala wala yarawnaha, kada mace ta ga mazaje kuma su ma kada mazaje su ga ainihin mace, ma'ana kada mace ta dinga kallon mazajen da mazaje barkatai ko namijin da ba nata ba. To haka ainihin su ma mazaje kar su zanto suna kallon matarsu da matar da ba tasu ba. To wannan shine mafi alkhairi ga mace. Sai manzo Allah sai sun yabi Ali ke ce yake bayan ta faɗi wannan magana sai ke cewa ala ku garuna, shi yanzu ba za ku zanto masu kishi ba, ku zanto masu kishin iyalinku, ba za ku zanto haka ba. Ya taruku ahadukum imra'atuhu, da mutum zai bar matar shi tana tafiya bainar rijal, tsakanin mazaje, tanzuru ilaihim wa yanzuruna ilaiha, tana kallon su su ma suna kallon ta. Ba za ku yi kishi ba, me amfani irin wannan? Saboda haka ku tsare matanku, kar ku bar su su dinga tafiya tsakanin mazaje suna kallon ta, ita ma tana kallon su. Wannan bai halitta ba a shari'ar musulunci. To ka ji nassoshi, wallahi wannan kaɗan ne daga cikin nassoshi wanda suka nuna ba a ganin mace ta zauna a cikin gidanta shine mafi alkhairi a rayuwarta. Ba daidai ba ne in mutum ya gaya muku gaskiya, ko da gaskiyar za ku duba ba mutum ba, wal haqqu maqbulun walau min jahil, gaskiya karɓaɓɓiya ce, abin karɓa ce ko da hannun wanda a jahili, karɓa an ga gaskiya ne. Kamar yadda ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ga Ibn Hajar ma ya fitar da shi a cikin Bulugul Maram, ko ina ganin a cikin Fathul Bari, kila iya yiwuwa a sharhin Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-hikmatu dalatul mu'min la tubali min ayi wa ayin kharajat. To so ita hikima bata ne na mumini, kada ka lura wajen kowane ne ta fito, ko wajen musulmi ko wanda ba musulmi ba, domin wa'a'i na kira ne a wajen malaman nahawu. Abinda ake ce mana kira ya gane ko ma wane ne, in dai ka ga magana ta gaskiya to kawai ka ɗauka, ba ruwanka da ko wajen wane ne. Maganar da kake wai kuna riƙe mata wai menene, ko mata an sun zauna gida ana dukan su, malam kada ka yi bambaɗanci akan shari'ar musulunci. Duk muna da mata, al'ummomi suna da mata. Tun wajen ɗaurin aure shar'i kowa riga ya sani shurut, kuma kowa ya san menene haƙƙin matarsa galibi, menene haƙƙin mace akan namiji, menene haƙƙin namiji akan mace, wannan kowa ya sani kuma muna bayarwa.
Muna aje iyalin, wajibi ne ka ciyar da ita, wajibi ne ka samar mata wajen zama, wajibi ne ka kula da addininta, wajibi ne ka kula da lafiyar ta, kai ga sunan burjit, wajibi ne ka kula da mace, kuma ana yi daidai gwargwado, al'umma tana yi. Saboda haka ba daidai ba ne a ce wai a ɗauko wani fikira wadda take ta Yahudu ko fikira ta Nasara Bature, fikirar banza, tsinanniyar fikira, a ce za a ainihin ƙara nata da abin da a addini. No, abin da a addini shine abin riƙo, waccan fikira a watsar da ita. Saboda haka ku yi haƙuri da junanku. Malam Aminu J Town, idan za a faɗi gaskiya kuma a sa hikima wajen faɗinta, kuma ko da an ci ma mutunci ko menene, to gaskiya ita ta ja ma, ka yi haƙuri. Wannan ita ce hanyar masu wa'azi da masu tunatarwa. Kai kuma bawan Allah, idan an gaya ma gaskiya a matsayinka na musulmi, ka karɓa, ko da baka hito ka yi bayani ba, ka yi shirinka, ka karɓa, domin ita gaskiya gaskiya ce. Saboda haka daidan mu duka Allah ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana, Allah kuma ya shiryi zukatanku, ku kuma yi haƙuri da junanku, ku daina zage-zagen nan ko maganganun da ba su kamata ba, shine mafi alheri. Mu zama lafiya. Salam.
Fa labari da ɗumi shi sai yana siraci. Ƙasar Nijar tana shirin shiga cikin wannan ƙungiyar ta BRICS, wadda ta haɗa da ƙasar Rasha da su China da sauran ƙasashe manya-manya na duniya. Kafin mu fara wannan bidiyon, ya kamata duk wani ɗan Nijar ya yi sharing ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan Nijar waɗanda idan suka samu labarin ƙasar su ta Nijar za su yi farin ciki su ji daɗi. Ku sharing ɗin wannan bidiyon, jama'a. Nijar da Rasha sun ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin makamashi. A ziyarar da ya kai a birnin Moscow, Prime Minister Ali Mohammed Lamine Zeine ya sanar da ƙulla yarjejeniya da ƙasar Rasha domin yin nazari da tsawaita ƙungiyar makamashi tsakanin ƙasashen biyu. Wannan taron kolin da yana da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannin kiwon lafiya da makamashin nukiliya. Nijar na da niyyar inganta haɗin gwiwanta, musamman ma da ƙungiyar BRICS, ga yanan kuna gani. A nata ɓangaren, Rasha ta yi marhabin da daddadiyar alaƙa tsakaninta da ƙasar Nijar. Ƙasashen biyu sun ƙudiri aniyar bunƙasa kasuwanci da tattalin arziki da kuma makamashin nukiliya. Allahu Akbar, vive le Niger kuma vive la CNSP. Wannan labarin manya-manyan tashoshin yaɗa labarai sun watsa shi, kamar irin su CNSP, Alliance Etamina da kuma wannan tasha na Sahel Afrique. Muna fatan Allah ya tabbatar da wannan lamarin, ya sa alkhairi a cikin shi. Vive le Niger. Menene ra'ayinku game da wannan labarin? Nagode.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka, yanzu nan nake ganin bidiyon wannan bawan Allah inda Nijar ta samu ci gaba sosai bisa wannan ƙungiyoyin na ɓangaren Rasha, ƙungiyar BRICS. Wannan lalle abun farin ciki ne ƙwarai da gaske, domin asali Rasha ta jawo Najeriya sosai a jika, amma Najeriya sun nuna kiyawarsu, wanda a asali hakan ya samo asali daga zanga-zanga wadda aka dinga yi Nigeria ana ɗaga tutar Russia. Shi yasa wannan kuɗin nasu da suka ƙirƙira ya zanto har an sama abin da ɗin Najeriya a ciki, amma duk da haka ta yi buris da al'amarin. To amma Nijar da yake su jajirtattun sojoji ne wa'anda suka san abin da suke, sojoji ne na ƙwarai kuma shugaban ƙasa ne na ƙwarai. Allah ya taimake su sun samu wannan ƙungiyar ta duniya wadda take ainihin a ja-in ja da Amurka, ko kuma in ce da NATO baki ɗaya. To tana ƙoƙari ta shiga wannan ƙungiyar. Wannan kuma abu ne mai kyau, domin idan suka shiga, insha Allah duk wata barazana wadda za a fuskanci ƙasar da ita, to za a yi shakka. Duk wata barazana, duk wani cin kashi da za a yi, to insha Allah ta wuce a yi mata cin kashi bi iznillah. Kuma sai yarjejeniyar nukiliya ɓangare ɗaya da take ƙoƙarin kuma su kulla da Russia, wannan ma duka abu mai kyau ne. To kaga wannan shine shugabanci a yanzu duniya. Babu abin da ya kai ka yi ƙoƙari a ƙasarka ya zanto ka ba ƙasarka tsaro, ka ba ƙasarka ƙarfi na soji.
To wannan yanzu duniya, abinda duniya ake kiyaye kenan. Domin yanzu idan baka da ƙarfi, duk girman ka, duk girman ƙasar ka, aikin banza ne. Rusa ku cikin lokaci guda za a rusa ku. Yanzu lokacin da Amurka take cewa za ta kawo ma Najeriya hari, ai kai tsaye ta kawo harin sararin samaniya, kamar kai ne ka faɗa ruwan kogi, ba wani abu wanda zai kare harin. Kuma sannan ba maganar ramawa, tana kawo hari kuma ana ba ta haƙuri. Saɓani yanzu ga Iran nan, harin ya gagara saboda an tabbatar da in an yi mata sai ta rama, ƙarshen ta yi fiye da yadda aka yi mata. Gashi har tun shi ake cewa za a kai harin, ana so a yi amma tsoro ake ji. To wannan shi ne yanzu babu wani kuwa, babu wata ƙarfi yanzu illa ainihin ƙasa ta mallaki ƙarfin makamai da ƙarfin soji, to ta wuce a yi mata cin kashi. Saboda haka hakan da Nijar ta yi da mahukuntan Nijar, wallahi muna ƙarfafa su kuma muna goya musu baya. Kuma Allah ya taimaki wannan ƙasa, Allah ya taimaki shugaban wannan ƙasar, Allah ya ba da nasara, kuma Allah ya ba da sa'a, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya sa mu ma ƙasar mu ta yi koyi, a samu shugabanni jajirtattu na ƙwarai wanda su ma za su ɗauko mana martabar ƙasar mu. Saboda haka Allah saka ma kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah, dukkan abin da ke damun ƙasashen mu, Ubangiji Allah ka yaye mana. Rashin tsaron da muke fama da shi, Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Wa'anda suke haɗa baki suka hana ƙasar mu ci gaba, suke kama ƙasar mu cikas, suke ainihi haɗa baki da irin ɗan tashin tashina ɗin nan da 'yan tarzoma masu kashe mutane da ainihi 'yan fashin daji ɗin nan, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. Allah ka rufa.